أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
To, Allah tabaraka wa ta'ala ya girmama bayinsa a aljanna. In ba a manta ba ne magana akan masu kore ganin Allah, misali ne ba da misalin Zamakhshari, bayani ya riga gabata. To Allah ka samu cikin aljannarka, ka ba mu kuma daman ganin fuskarka mai albarka. Ita ce aljanna, sai ce wahiyar lati ahbata minha adama nabiyahu wa khalifatahu ila ardihi. Ita ce dai aljannar da ahbata minha Adam. Kalmar ahbata, ko kalli Arabiya, in ka ce ah da hababba to saukarwa kenan, in dai hababba ne. In ka ce ahbata to bata aiki kenan. Fa ahbata Allah a'mala, a'udhu billah. An gane? Amma hababba shine ahbata yuhbitu ihbatan. Ita ce aljannar da ya saukar da annabi Adam, wanda yake annabinsa ne kuma khalifarsa, ya saukar da shi zuwa ƙasarsa. Bima sabaqa fi sabiqi ilmihi, saboda abin da ya rigaya na daga marigayin iliminsa. Wa khalaqa an-nara fa a'addaha dara khuludin liman kafara bihi. Allah kuma ya halicci wuta ya tattale ta a matsayin gidan dawama ga duk wanda ya kafirce da shi. Wa alhada fi ayatihi wa kutubihi wa rusulihi, yayi ilhadi. An gane ko? Innal ladhina yulhiduna fi ayatina la yakhfawna alaina. A cikin suratu, a wata sura cikin Qur'ani mai girma, suratu Fussilat, wanda suke ilhadi ai kaucewa gabarin ainihin ayoyin Ubangiji. To kafiran da suka yi ilhadi cikin ayoyinsa da littattafansa, Allah ya halicci wuta ya tattala musu, suka yi ilhadi cikin ayoyinsa da littattafansa da manzanninsa. Waja'alahum mahjubina an ru'yati. Allah ya sanya kafirai ababen sha makacewa, ababen badalancewa, ababen katangewa gabarin fuskarsa. Kaga wannan ya ɗauko daga ma'anar aya ne. Kun tuna ayar? Kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. To kafirai za a sha makace su, ba za su ga fuskar Ubangiji ba. Ya ci gaba, ban sani ko kuna ma lissafin mun karanta tun daga farko zuwa yanzu mun samu aƙida nawa ba tukun, inda kuna bi. Wataƙila na gaya muku a farkon muƙaddima haka nake so ku bi, ku ɗauko alƙalami da ƙila kuna bi, ya faɗi aƙida ta kaza, ya faɗi kaza, ya faɗi ɗigo kaza. To dai abin da yawa ƙwarai da gaske. Wa anna Allah tabaraka wa ta'ala yaji'u yawmal qiyamati wal malaku saffan saffa. Allahu akbar. Wata aqidar hawa yau. Allah ta'ala zai zo. Kalli magana yaji'u. Fi'ili mudari'i na me? Na ja'a yaji'u. Allah zai zo yawmal qiyamah, tashin alqiyama. Alhali mala'iku sun yi sahu sahu. Zuwa na Ubangiji yanda ya dace da girmansa. Kuskure ne ka ce ikon Allah zai zo. Wani haza ta'atil, ta'atil. Kana attala Allah gabarin aikinsa da siffarsa. Ka ce zai zo, ya zai zo, sai ka ce a shi ya sani, amma na yi imani. Amma ka zo ka sa wani gwalangwaso ba Allah ake nufi zai zo, sai mu ce gaya mana cikin magabata wake da wannan mazhabata ka. Na'am, mala'iku sun yi sahu sahu li'ardil umami, saboda ai faretin jama'a. La ilaha illa shine ard, la ilaha illallah. An gane ko? Wannan rana Allah zai zo wa hisabiha, dan ai kowa hisabi, wa uqubatiha, da ya musu uquba, wa thawabiha, da ladan. Allah ka ba mu lada. Wani mai hikima na cewa wa munna alaina yawma yankashiful ghita bi satri khatayana wa mahwil jara'imi. Wai wa munna alaina, ya Allah kai mana baiwa, yawma yankashiful ghita, ranar da asiri zai bayyana, Allah kai mana baiwa, bi satri khatayana, ka suturta kurakuranmu, wa mahwil jara'imi, ka goge duk laifukan da muka yi. Wa munna alaina yawma yankashiful ghita bi satri khatayana wa mahwil jara'imi. Allah ka karɓa mana wannan. To shine malam ke faɗa, Allah zai zo a wannan rana, mala'iku sun yi sahu sau, waja rabbuka wal malaku me saffan saffa, shi yake nufi a nan. Saboda ai faretin kowa, kowa ya ga sakamakon aikinsa, in lada lada, in kishiyar lada kishiyar. Allah ka samu ga alkhairi. Wa tuda'ul mawazin, ko a ranan za a kafa Darako na mizani ko liwazni a'malil ibad, dan a auna ayyukan bayi. A wannan rana za a zo da mizani. Allah ta'ala ya faɗa a cikin suratu al-anbiya: wa nada'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamah fala tudlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Al-anbiya. Za a kafa, za a dirka mizani, mizani na aiki. To shine abin da malam ke nufi a saboda auna ayyukan bayi. Wai wato duk lokacin da aka ce na zo airport, aka zo ana auna kayana, yar jaka, sun ce to duniya fa kenan, duniya kenan. In ka gani da suke auna kaya a JFK a America, New York, sai ka ci dan adam. A irin su Schiphol, in ka je Amsterdam, a filin jirgin saman da aka ce yafi ko ina zirga-zirga a duniya a Atlanta, Georgia, na bi ta airport din, sai ka ce wai dan adam ne ke wannan keke da keke. Kuma gashi Allah ce wa nada'ul mawazin al-qist li yawm al-qiyamah fala tudlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardal, mithqala habba min khardal ataina biha wa kafa bina hasibin. Allah ya ce mun isa a matsayin calculators, masu lissafi. To shine Alkairawani yake wannan magana a nan wurin. Faman ya'mal ko kuma faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun. Allahu akbar. Duk wanda mawazinuhu, ma'aunansa na kirki yayi nauyi, ai sun haye ko. Wa yu'tawna sahaifahum bi a'malihim, za a ba su script. In ka so ka ce script, takardun aikinsu, a ce ku karɓa, shikenan magana ta kare. Allahu akbar. Faman utiya kitabahu bi yaminihi, wanda aka ba shi littafinsa da hannun dama, Allah ka samu na cikin su, fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, za masa hisabi mai sauƙi. Amma a ɗaya ɓarayin, wa man utiya kitabahu wara dhahrihi, wanda ko aka bashi sakamakonsa a bayan bayan shi, kamar ya wara a zari, suka ce hannun za a cusa ya fito ta bayan, saboda mubalaga wajen ƙasƙantar da shi da tijara shi. Wa ma zalamahum Allah walakin kanu anfusahum yuzlimun. To wanda aka yi masa haka, to fa ulaika yaslawna sa'ira, za su babbaku, za su ƙonu a wuta. Shine wanda zai ce ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya, sai a ce khudhuhu faghullu. Mulkin ya tafi, sarauta ta tafi, dangi kowa tafi a mutum. Allah ka rufa asirinmu. Sai wata gaba kuma, wa anna sirata haqqun yajuzuhu al-ibadu bi qadri a'malihim. Kuma siradi wallahi gaskiya ne. Kalmar yajuzuhu, an gane ko? Wato yajuzu ay yajtazuhu kenan. Bayi za su ƙetare siradi, sai ce bi qadri a'malihim, gwargwadon ayyukansu. Akwai ayat ta magana kan sirati, ya ce Allah ta'ala na cewa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Kowa sai ya bi ta kan wuta. Ai akan sirati ne ai. Sirati kuma suka ce ya fi gashin kai sirirantaka. Subhanallah. Kuma wa huwa ahaddu min as-sayf, ya fi takobi bahindi kan sakali ga yawa jini na wuce kaifi. Kuma suka ce a gefensa akwai ɗakwarori da kamar ƙaya irin ta ƙardaji misali. Gwargwadon aiki za a wuce. Fana juna haka za su wuce suna masu tserereniya, amma mutafawituna fi sur'atin najati, suna rigimgimto wajen hanzarin ƙetarewa, suna rigimgimto wajen hanzarin ƙetarewa. Ma'anar maganar, wani ya wuce wani a kirki a duniya. So ba zai yiwu mai ƙarancin kirki ya yi daidai da mai kirkin da Allah ke so wajen saurin wucewa. Wani ƙaddara yana saƙon Ƙur'ani duk sati, kuma Allah ya gani dan Allah yake yi. Da wanda bai damu da karatun Ƙur'anin ba, a shekara bai yi ba, ba sa zamantowa ɗaya. Shi ne ma'ana mutafawitun, suna rige-rige ne gwargwadon aikin, gwargwadon saurinka. Wani an ce zai wuce yadda ka san ƙiftawar ido. Ni ban sani ba, tsakanin ƙiftawa da zuciya wanne tafi sauri ne? Ina tambayar ku, ku faɗa.
Ƙiftawar ido haka. Kusan ƙiftawa? Da ƙiftawa da waiƙawa ne tafi sauri? Waiƙawa, waiƙawa fa shine haka. Haka. Ƙiftawa sai giran sama da ƙasa sun haɗe, shine ƙiftawa. Kenan kafin ka ƙifta ai ka waiga don kai haka misali. Ya Allah. To akwai wanda yake kamar waiƙawa. So waiƙawa suna kiranta lamha. Ƙiftawa suna kiranta tarfa. Araftum? To ni ina gani kuwa zuciya ko yanzu mutumin da bai taɓa sanin ƙaddara Abuja ba, da an ce sai dinga kallon ga Abuja a zuciyarsa misali. To an ce akwai waɗanda za su wuce kamar waiƙawar ido, kamar ƙiftawa, kamar hanzarin zuciya, wasu kamar fitan bullet daga bindiga, wasu kuma kamar wato ingarman doki saurinsa, wasu kamar bugun iska, wasu kuma kamar hawainiya. Aikinsu ne kuma. Shi ne abin da Alƙairawani ke faɗi. Suna masu rigimgimtu wajen ƙetarewa. Araftum? A fi sur'atin alaihi min nar jahannam. Suna masu saurin wucewa ga barin faɗa wutar jahannama. Amma wa qaumun awbaqatuhum fiha a'maluhum. Wayyo Allah. Ku ji magana. Wa qaumun awbaqatuhum fiha a'maluhum. Wasu mutane kuwa, wasu ayyukansu sun rufta da su a cikin wutar. An ce wani na zuwa gashi kamar zai ƙetare sirat ɗin, kamar yana hangen aljanna, sai ya rufta da shi. Aikinsa ne. Ana ganin akwai masu cin amana, saɓa alƙawari, raina iyaye. Allah ka rufe asirinmu. Wannan kenan. Sai ce wal imanu bi haudi rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin abin da dole ka yarda da shi, imani da tafkin manzon Allah, shine alkautsar ko? Wannan tafki tariduhu ummatuhu la yadhma'u man shariba minhu. Tariduhu ummatuhu, al'ummarsa tariduhu, wa in minkum illa wariduha, wannan daban ai, wata ce wancan, wannan asirati ne. Amma tariduhu min alwurud ne, wato al'ummarsu za su gangaro su sha daga alkausar. Kuma sai ce la yadhma'u man shariba minhu, duk wanda ya sha daga alkausaran manzon Allah ba shi ba kishi. La ilaha illallah. Nafadhama. Amma za a kore wasu mutane. Malamai suka ce duk ɗan bid'a za a kore shi. Duk ɗan bid'a in ya zo shan ruwan za a kore shi. Har zai ce al'ummata, al'ummata. Mala'iku su ce ai baka san abin da suka ƙirƙiro bayan ka, bayan ka bar duniya ya manzon Allah, ba su bar addini yadda ka karantar ba, sun yi ƙare-ƙare. Sai ce fasuhqan, Allah wadan ku yi nisa da ni. Shi yasa duk wanda ya ja ka zuwa bid'a, ya ɗauke ka daga madarar karatun manzon Allah, ya sa ka shirya, wallahi za ku yi tsinuwa tsakanin ka da tashin kiyama. Mai risala yana gaya mana littafin nan tun muna kakanninmu sun karantar da mu a sauran littafin, mun karanta a sauran malamanmu, kuma mun ce muna kan mu Malikawa ne kaza kaza, amma mun aje aƙidar, mun shigo da son zuciya. Ka yi ma Allah bayani in kiyama ta tsaya. Amma dai bayani ba a yi kamfar bayani ba. Liyahlika man halaka an bayyana wa yahya man hayya an bayyana wa inna Allah la sami'un menene alim. Can cikin suratu al-Anfal. Araftum? Imani da tafkin manzo Allah kamar da muka ji, tariduhu ummatuhu, Allahumma ja'alna minhum. Al'ummar za su je su sha, wanda ya sha ba zai sake kishi ba. Wa yudhadu anhu man baddala. Kaji magana ta zo. Wa yudhadu, in tambaye ku, wa yudhadu zalle ko zera ko zadi? Zalle. Inda zera ne fa ya zama ƙari, za a ƙara, ba shi ba ne. In ka sa zala yudhad to korewa kenan. Za a kore duk wanda baddala ya canza addinin manzon Allah, wa gayyara ya jirkita shi. Talati goma ga annabi sai mu ce ina ka samu nan gafata malam, aga ya baddala ya gayyara saboda ya ƙara. Ina ba ku misali ne kawai. Mutum ya mutu a ce a masa wai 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 me ake cewa fidda'u, tabdili ne ga addini. Duk wanda ya canza da gwalangwasonsa, kada wani kuma ya ce da kai to a irin wannan karikice na zamani ba a canza, sai muka ce la, duk wani karikici, duk wani abu na zamani da zai taimaka ma addini ya haɓaka, wannan ba a kiransa bid'a cikin addini. Dan kar a zo a yi mutum karatu wanda yake murɗaɗɗe, a ruɗar da mutum da baya karatu. Araftun? To wannan kenan. Wa annal imana, sai sake faɗin wata magana.
Wa annal imana qawlun bil lisan wa ikhlasun bil qalbi wa amalun bil jawarih, yazidu bi ziyadati al a'mal wa yanqusu bi naqsiha, fa yakunu fiha naqs wa biha ziyada. Kuma ka sani shi imani, in an ce da kai imani, to imani yana da wurare guda uku, yana da unguwanni guda uku. Farko dai harshe ya furta, haka ne, zuciya ta ƙudurta, gaba ta aikata. Misali, in mutum ya ce ya yadda sallar la'asar wajiba ce ko azahar, ya ce har zuciya yadda, amma bai taɓa yi ba. Kuna tsammanin yaddarsa a zuci da faɗinsa a baka bai yi ba, wannan aiki na imani ya tabbata? La. To haka in ya ce a shi kawai bari ya je yi sallar ba wai don ya yarda wajiba ba ce, ai kaga yayi. Amma kenan imani sai ka tara abu uku: ka yadda a zuci, bakinka ya furta, sannan gaba ta aiwa. Shi ne abin da yake nufi. Yazidu, imani yana ƙaruwa, bi ziyadatil a'mal, da ƙaruwar aiki. Ko shakka babu wanda za a ce yana ciyar da marayu kullum, ba za ka haɗa shi da wanda ke ƙwace maraya kaya ba. Dole wancan imaninsa ya ƙaru sama da wannan. Araftum? Yawwa, shine ma'ana imani na ƙaruwa da ƙaruwan aiki, yana raguwa da raguwan aiki. Kenan fa yakunu fiha naqs, ana samun naqas, ana samun ƙari ciki. Sannan sai wata magana ita ma a rubuta da tawadar zinare, ku ji ta. Wala yakmulu qawlul imani illa bil amal, wala qawlun wa amalun illa bi niyya, wala qawlun wa amalun wa niyyatun illa bi muwafaqati sunnah. Subhanallah. Kaji fa, kaji wannan magana, maimaita ta. Wala yakmulu qawlul imani illa bil amal, wala qawlun wa amalun illa bi niyyatin, wala qawlun wa amalun wa niyyatun illa bi muwafaqati sunnah. Yake cewa ka sani ya kai dan uwa musulmi, zance na imani baya tabbata, baya cika sai an yi aiki. To ko da an yi zance an yi aiki kuma sai da niyya. Ko da an yi zance an yi aiki an yi niyya kuma sai in abun ya dace da sunnar Annabi Muhammad. So kada wani ya sa ka yi aiki ka ce gafata malam Annabi ya yi, nuna min shi. So nake in yi ko idan zauna lafiya. Allah ji kan Alqairawani. Wa annahu, sannan ka sani, la yakfuru ahadun bi dhanbin min ahli alqibla. Babu wani da zai kafirce bi ai bi sababin dhanb. In dai yana kallon alƙibla yana ibada, to ba za ka ce wani kafiri ba. Wannan mun faɗi wannan a baya ko? Saɓanin aƙidar Khawarij da suke kafirta dukkanin mai zunubi, suka ce kullu murtakibi kabira finnar khalidan mukhallada. La, a aƙidar Ahlus Sunna, wato duk wanda yake ɗan alƙibla baya kafircewa a dalilin zunubi. Sai wata magana kuma, wa anna shuhada'a ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Allahu akbar. Masu mutuwar shahada, an gane ko? Allah ka ba mu rayuwar shuhada. Rayu ne a gun ubangijinsu, azurtattu ne. An gane ko? Allah ce kar ka yi tsammanin waɗanda aka kai saboda Allah matattu ne. Bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Wa arwahu ahli sa'ada, kuma rawukan 'yan aljanna, Allah ka samu na cikin su, baqiyatun na'imatun ila yawmi yub'athun. Duk wanda yake ɗan aljanna ne, ai Allah ya san shi. To in ma ya mutu, ransa a raye ran yake. Shine baqiya, wanzazzu ne, na'imatun, cikin ni'ima har tashin alkiyama. Wa arwahu ahli shaqawati mu'azzabatun ila yawmiddin. Rawukan 'yan wuta shakiyai kuma su azabtattu ne har zuwa ran tashin alkiyama. Kalmar addin a Ƙur'ani kan zo ana nufin me? Tashin kiyama. Misali, ila yawmiddin. Misali, wa inna dina lawaqi'. Hadha yawmuddin. Haka kiyama ake nufi. Addin kuma kan zo a Ƙur'ani ana nufin me? Ana nufin musulunci. Inna dina inda Allahil Islam. Addin kan zo ana nufin rayuwa irin ta gargajiya yau da gobe. Wa gharrahum fi dinihim ma kanu yaftarun. Addini kan zo a Ƙur'ani kuma amma ana nufin al'ada irin ta kafirai. Lakum dinukum, ko kuma addinin su, lakum dinukum waliya din. Tayyib. To a nan tashin kiyama ake nufi. Araftum? Wa annal mu'minin, kuma lallai mu'minai, yuftanuna fi quburihim wa yus'alun. Yuftanun. Ina. Al-Qahtani na cewa, wal qabru sahha na'imuhu wa adhabuhu wa kilahuma lil mar'i muddakharani.
Kabari ya tabbata akwai azaba ciki, Allah ka tsare mu, akwai kuma wato ni'ima, Allah ka bamu. To shine Alqairawani a wannan muqaddima alfadha yake cewa mu'minai ana fitinar su. Fitinar mu'mini a kabari shi tambaya kawai shikenan. Kuma tunda ya mutu da imani, Allah zai cusa masa abin da zai faɗa, ba shi da iskali insha Allah tabaraka wa ta'ala. Za a tambaye su. Amma kaga sai kawo aya: yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah zai tabbatar wa muminai da zance mai kyau a rayuwar duniya da kuma lahira. Allah ka tabbatar da mu akan haka. Sai wata gaba kuma. Wa anna alal ibadi hafazatan, ka sani ya kai mumini, akan bayi akwai mala'iku masu tsaro. Ko? Yaktubuna a'malahum, suna rubuta dukkan ayyukansu. Wace aya ya hango kenan? Wa inna alaihim lahafizin kiraman ya'lamuna, shi ya hararo wannan. Ka sani bayi suna da hafaza wanda suke masu tsaro, mala'iku suna rubuta dukkan ayyukansu. Wala yasqutu shay'un min dhalika an ilmi rabbihim. Na'am, babu wani abu da ke iya faɗuwa kan duk abin da bayi ke yi, haka ɗin kuma ya ginu kan ilimin ubangijinsu ne. Wa anna malakal mauti yaqbidu al-arwaha bi idni rabbi. Sannan ka sani ya kai mumini, mala'ikan mutuwa shi ke karɓar rai, shi ma ba bisa raɗin kanshi ba ne, a'a, da izinin Ubangiji. Allah ya faɗa a cikin sura mai lamba 35 ce mai: "Qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukkila bikum thumma ila rabbikum mai turja'un." Gaya musu mala'ikan da aka ɗora shi ke karɓar rayukanku. Wannan mala'ikan shi ne wa? Yawwa, masu cewa Azra'ilu ba gaskiya ba ne, ba Azra'ilu ba ne, malakul maut. Wa anna khairal quruni, ko? Alqarnu alladhina ra'aw Rasulallah sallallahu alaihi wasallam wa amanu bihi. Mafiya alkhairin karnoni su ne karni da suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka kuma yi imani da shi. Wannan magana ce mai ƙarfin gaske. Amma hadisin bai zo da khairul quruni ba. Hadisin bai zo da wannan lafazin ba. Shi ma bai ce hadisi ya abin nan ba. Amma ana iya samun ɗan iskali a ga ko ya gini kan wancan hadisin ne. Hadisin cewa khairan nas qarni. Amma da lafazin khairul qurun la yasbut, bai inganta ba. Khairun nas annabi sallallahu alaihi wasallam. Mafi alkhairin mutane karni waɗanda suke tare ne. Thumma alladhina yalunahum, ba khairul quruni ba. To ma ma'anan mai kyau ce. Ka sani mafi alkhairin generation waɗanda suka ga manzon Allah. To ka dubi hikimarsa sai ce wa amanu bihi. Ah, da idan ta gani ne Abu Lahab ya gan shi. Ka duba hikimar. Sai ce wa amanu bihi. Kuma nan ka ga nan abu biyu. To mu muna da amanu ba mu gan shi ba. Sai wani ce to ai ni na gan shi, to ai baka yi imani ba. To sai sahabbai suka tara biyu. Dan ka ƙara sanin darajar da Allah ya musu. Su sun gani kuma sun yi imani kuma har mutuwa ta same su. Ya lahu min fadl. Babban falala ne. Shi yasa suke da khairiyya, the best of generation, wanda suka gan shi, sannan masu biye da shi, sannan masu biye da su. Aka ambaci karni kamar uku bayan su. Sannan kuma ya ce wa afdalus sahabati, kaga cikin sahabbai gaba ɗaya mafiya tsadansu al-khulafa'u mai ar-rashid, khalifofin nan shiryayyu, al-mahdiyun, kintsatsu da Allah ya kintsa su. Abubakar babban mutum, Sayyidina Abubakar, wanda ke da kirari har guda biyar. Ana ce masa Siddiq, ana ce masa Atiq, ana ce da shi Al-Awwab, ƙwarai. Ana ce da shi kuma mai As-Sahibu, ƙwarai da gaske. As-Sahibu dan ya ce idh yaqul li sahibihi la tahzan. Ana ce da shi kuma Al-Atqa, haka malamai suka ce, malaman tafsiri a wasu wurare, cewa wa yatajannabuhal atqa. Eh, ala wannan ashqa ne ko? Alladhi yu'ti malahu. Ehen. Ya aya take inda al-atqa ta zo? Al-atqa. Wa yatajannabuhal ashqa ne wannan. Yawwa. Amma al-atqa a suratul Layl ana nufin ainihin alladhi yu'ti malahu yatazakka. Yawwa.
Wanda ainihin yake ba da dukiyarsa, wa sayujannabu hal madalla, za a nesantar da mumini mafi tsoron Allah shiga. Suka ce sai na Abubakar ake nufi da duk wanda ya hali irin nashi. Sai fassara shi wanda ke ba da dukiyarsa, kuma an kira shi Siddiq, an kira shi Atiq. A taƙaice mutum ne mai daraja, to shi yasa ya kawo shi. Sannan Sayyidina Umar, sannan Uthman, sannan Sayyidina Ali, Allah ya kara musu yadda gaba ɗaya. Ko akwai lokaci ko? Wa Allah yuzkara ahadun min sahabatin rasul illa bi ahsani dhikrin. Ba a ambaton ɗaya daga cikin sahabbai sai da mafi kyawun zance. Wal imsaku, kuma lallai a kame baki, amma shajara bainahum, gabarin abin da ya faru tsakaninsu. An gane ko? Lallai wa annahum ahaqqun nasi an yultamasa lahum ahsanul makhariji wa yudhanna bihim ahsanul madhahibi. Su ne mafiya cancantar mutane da ya kamata a nema musu uzuri, a yi musu uzuri, a yi musu kyakkyawan zato. An gane ko? Yake cewa qul inna khairan nasi ba'da Muhammadin wazirahu qudman thumma Uthmanul arjahu wa rabi'uhum khairul bariyati ba'dahum Aliyun haliful khairi bil khairi munjahu. Jimi alhaiya ya ce ka sani, wa qul inna khairan nasi ba'da Muhammadin, ka gaya ma kowa ya kai Ahlus sunna, mafiya alkhairin mutane gaba ɗaya bayan Annabi Muhammadu, wazirahu, waziransa guda biyun nan, Abubakar dawa, thumma Uthman, sannan sai ce al-arjahu, bisa magana mafi rinjaye sama da cewa Sayyidina Ali ne na hudunsu, Sayyidina Ali. Sannan ya koro sauran, Sa'idun wa Sa'adun wa ibn Aufin wa Talhatun wa Amiru Firin wa Zubairul Mumaddahu. Ya faɗi guda shida kaɗa waɗannan, sai ce wa ka faɗi magana mafi kyau game da sahabbai. Wala taku ta'anan ta'ibu wa tajrahu, kar ka zamanto mai yawan suka, kana musu jarhi, kana musu, yani wanda ya musu jarhi suka ce huwa ahqqu bil jarh, shi fi cancanta. Sai duk wanda kaga yake taɓa sahabi, komai sallansa sallar ƙarya yake yi, domin Allah ya yarda da su, ya mutunta su, ya kimanta su. Me kake nema kuma? Na'am, domin in ka ce ba mutanen kirki ba ne, to Allah ma Allah ka zaga kenan, a'udhu billah. Saboda na ɗauka a rayuwar duniya ko gwamna ko shugaban ƙasa sai ya tace cabinet ɗinsa, a je a yi ta screening, ba haka ba ne? Allah bai iya screening ba, sai haɗa manzon Allah da mutanen banza ko? Wannan magana ba ja'irci ba ce? To wani abu ne ba musulunci ba ya shigo da sunan addini. Shi yasa ɗaya daga cikin malamai yake cewa duk wanda kaga yake taɓa sahabi, ya la'ance su, to ka tabbata zindiki ne, ba musulunci ke ba, zindiki ne, koyi da auren musulunci ba gaskiya ba ne. Ɗayansu kuma na cewa duk wanda ya zagi waɗanda musulunci ya zo ta hannunsu ɗin nan, to ai musulunci ke so su zaga. Saboda yani sukan manzo, sukan shi kansa saƙon ne. Zantuttuka da yawa na bauta ilimi da ke nuna mana haka. Allah ya tsare mu gabarin haka, ya ƙara mu sabon annabi daraja. Sai kusan gaɓar ƙarshe. Watta'atu li a'immatil muslimina min wulati umurihim wa ulama'ihim. Kuma ka sani yana daga cikin abin da yake wajibi ɗa'a ga shugabannin musulmi, na daga cikin majibinta al'amuransu. Kana nan shugabanninsu da malamansu. An gane, wajibi ne ga dukkanin mai imani. Wattiba'u salafi salih, da ƙoƙarin bin hanyar magabata as-salaf. Waqtifa'u atharihim, da kuma bin inda suka cire kafan ka ɗora, shine iqtifa atharihim. Wal istighfar lahum, da kuma musu gafara wanda suka wuce. An gane ko? Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Nema musu ainihin gafara. Wa tarkul mira wal jidal fi din. Ka sani ya kai Ahlus sunna, daga cikin abin da ake so ka bar almira, musu da jayayya cikin addini, ka bar shi.
Wa tarku kulli ma ahdathahu al-muhdithu. An gane? Ka bar duk abin da al-muhdithu, masu kirkiro ba addini suka kirkiro, duk ka bar shi. Kaji a taƙaice wannan muqaddima ta Ibn Abi Zaid al-Qayrawani, wanda ya fara da kiduhul alsina, amma tantiqu bil alsina, wata har zuwa ƙarshe. Sai ya kammala da salati, ya ce wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyihi, Allah ya tsira ya yi gaisuwa ga shugabanmu Annabi Muhammad annabinsa, wa ala alihi da alayen gidansa masu albarka, wa azwajihi da matayensa tsarkaka iyayen mu'minai, wa zurriyati da zurriyarsa, wa sallama tasliman kathira. Allah ya aminta su aminta mai tarin yawa. ‘Yan uwa masu albarka, wannan saƙo ya zo muku ne bisa kamar da na faɗa mukaddima, ƙoƙarin ‘yan uwa ɗalibanmu a nan da Masjidin Sahaba da suke da kwamiti na social media na wannan masallaci mai albarka, da suka ba da shawarar dacewar a miƙa wannan saƙo. La'alla Allah ya tara mu gaba ɗaya kan ladan, la'alla mai murɗaɗɗiyar fahimta ƙila Allah ya ganar da shi ya ganar da mu gaba ɗaya. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladansa, wanda muka kuskure Allah ka gafarta mana, ka tara mu kan. Sai mun haɗu kuma insha Allah haɗuwa irin wannan ta gaba da za su ci gaba da zazzaƙulo mai abubuwa irin wannan sai na aika saƙon. Ɗazun wasu sun turo min a page na WhatsApp, suka ce dan Allah malam, karatun da kuke amsa mu Yarbawa har suke ta da Turanci. Wani wai shi wane ne, ko Tawfiq Mujahid ne, Ogunbola Bayarabe. Ya ce malam akwai ɗaruruwa teeming people, haka ya ce, da suna jin a jefa kalma Turanci, dan Allah, dan Allah wannan halka ta ku, ku keɓe da Turanci ma. Saboda akwai teeming, haka ya faɗa, dandazo magamami balbela na masu. To la'alla suna jin ku, ‘yan uwanmu da ke cikin wannan kwamiti za su tsara haka in ta kama special saboda wannan, ba wai dan mun fi son saƙo, tunda duk mu Hausawa ne a yaɗa a yaren mu. To amma saƙon ba na Bahaushe ba ne kaɗai misali. Da Allah ya sa muna jin wani yare ma ba wannan ba sai a yi da shi. La'alla saƙon ya game, Allah ya datar da mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.